Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Wasan Gobe kashi na uku daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Farida ta ce da Fadila, to ga abincinki nan. Ummi ta ce kada ki sauko mata da shi sai kin cinye. Tana da kwance ta zuba flask ɗin ido ta ce har gabana ya faɗi wallahi. Ina zan kai wannan abincin? Farida ta ƙirƙire dariya ta ce ni dai 'yar aike ce kuma na isar da saƙo. Ƙafafunta ta yi saman tayis ɗin da ya mamaye da ƙaton ɗakin nata. Ta ɗaura zani a sama ta sanya hijabin sallarta ta zari flask ɗin. Farida ta kalle ta ce a a ina zuwa? Ba tare da ta kalle ta ba ta juya tana hirin fita, sannan ta ce jira ni ina zuwa. Farida ta bi ta da kallo tana dariya cikin ciki ciki. Ta ƙofar baya Fadila ta fita ta ɓulla ɗakin gate ɗin gidan. Kai tsaye ta nufi gun Idi mai gadin su. Mutuminta ne dama, da hangota kuwa ya miƙe tsaye yana cewa uwar ɗaki na. Miƙa masa flask ɗin ta yi ta ce yi sauri ka juya Idi. Cikin ƙanƙanin lokaci ko ya juya abincin ya bata flask ɗin yana zuba godiya. Ta tarar da Fadila na waya da alama da saurayinta take. Ta koma gefen gadonta ta zauna tana kallon Farida har ta kammala. Tsaki Fadilan ta yi. Farida ta yi murmushi tana kallon flask ɗin da Fadila ta dawo da shi, don ta san kwanan zancen, ba ta son idan za ta yi waya ta yi mata a ɗakinta. Fadila ta harare ta ce ba na gaya miki ki daina shigo min ɗaki idan za ki yi shirman wayarki ba? Ta ce tana gyara kwanciyarta akan sofa ƙwaya ɗaya da ke ɗakin. Sorry aunty na tuna, sorry aunty na. Tana ɗan murmushi ta ce ki haƙuri. Tun 7 na safe take a kicin, dama haka al'adarta take. Idan ba ta da lakca to ita ce mai shirya musu breakfast, haka da rana ko da dare. Girki yana ɗaya daga cikin hobby ɗinta, hakan ya sanya ta zama gwana ta fannin abubuwan ci da na sha. Awa 1:30 ta kammala komai, ta koma ɗakinta ta yi wanka ta shirya, kasancewar 9:30 tana da lakca. Ɗakin Ummi ta shiga, ba ta nan sai Muhammad ta tarar yana kan gadonta yana bacci. Ɗala masa duka ta yi ta ce da shi malalacin banza, 8:30 amma kana bacci, ina school ɗin? Cikin magagin bacci yake murza ido ya ce wallahi na yi wanka, bacci ne ya ɗauke ni. Ta ce oh, tashi ka shirya, idan zan wuce na sauke ka, na baka yar minute. Da sauri ko ya duro kan gadon ya shige toilet. Ɓangaren abbansu ta wuce da kai tsaye tare da ɗiba masa breakfast ɗinsa ta tafi masa da shi. Yana zaune kan kafet ɗin falon, hannunsa ɗauke da jaridar Daily Trust. Haka yake al'adarsa, bayan ya dawo a masallaci yakan yi azakar da tilawar Ƙur'ani. Idan gari ya ɗan sha kuma sai ya karanta jarida kafin ya fita aiki. Fadila ta shigo da sallama, ya amsa yana duban ta, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ta dire kayan abincin ta rusuna tana gaida shi, ya amsa yana faɗaɗa fara'ar shi ya ce sannu Fadila da ƙoƙari. Hala yau ma ana da lakca ɗin safen? Kanta sunkuye tana ƙoƙarin haɗa masa kunun shinkafa da ya sha madara ta ce eh Abba. Ummi ce ta fito daga bedroom ɗin Abban, hannunta ɗauke da duster, da alama goge-goge ta gama. Fadila ta gaida ta tana ƙoƙarin tashi ta ce Abba zan tafi. Ya dube ta sannan ya ce ai ban ga kin ci komai ba, haka za ki tafi? Abba zan karya a cafeteria idan na. Ummi ta yi saurin katse ta ta ce ta yi saurin katse ta da cewa yi mana shiru, wallahi abbansu idan ta je ma bacci take, idan ta je ma ba cin take ba. Farida ai ta gaya min wai ba za ta iya cin abinci a waje ba. Wannan yarinya na rasa me ke damun ki, anya lafiyar ki kalau kuwa? Abban nata yayi murmushi yana dakatar da ita. Dakata ummin su, Fadila lafiyar ta kalau. Kin manta yawon asibitin da muka dinga yi da ita tun tana karama? Haka dai halittar ta take. Ya juyo ga Fadila yana tura mata kwaf ɗin da ta haɗa masa kunun ya ce maza zauna ki ci wani abu, kada ki ƙara ɓata ran umminki, kin ji ko?
Tamkar za ta sa kuka ta zauna tana cewa, "To Abba." Ya ci gaba da cewa, "Gashi nan Fadila ta fi ki abin arziki, shi yasa ta raina ki, tana ganin kanku ɗaya." Ummun ta ce sai rawar kai da gwanintar yin girkin, amma sai dai wasu su ci mata. Abban ya yi murmushi yana kallon yadda take tura abincin kamar magani. Kafin ta kammala Muhammad ya shigo, don haka abban yin nasu ya sallame su suka fita tare. Suna mota Muhammad ya dame ta da surutu, ta ɗaga masa hannu haɗi da cewa, "Kaga malam, ba fa aku na ɗauko ba, idan kuma kai aku ne ka gayan." Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Anti, ke dai ba dama mutum ya yi hira da ke sai ki ce ya dame ki, shi yasa yaya Farida ke burge ni. Ko halin ya Ahmad kika yo kun fiya kwafsawa wallahi." Ta harare sannan ta ce, "Ai da itan da kai duk za mu ce ta tadda mu je. Idan mutum bai yi surutu ba baya burge ku. Kada Allah ya sa mu burge kun mu yi ta kwafsawar. Idan ka ƙara magana kuma sai na sauke ka a nan." Take ya rufa kansa asiri ya yi shiru. Ta so makara saboda ajiye Muhammad da ta yi, don ita ta saba da wuri take zuwa don ta samu sit ɗin gaba. Ba ta da wata ƙawa bare ta tarar mata hanya da tarar mata. Hakan ya jawo ba ta yi fakin ɗin motar ta daidai ba, ta nufi ajin cikin sauri. Lakca ɗin ta ɗauke su awa 3 har da mintuna. Kanta ya ɗauki caji sosai, don haka da fitowar ta samu wani wuri da ke nesa kaɗan da ajinsu. Ba da yalwar jama'a sosai, ya fi kusa da inda suke ajiye motocinsu idan sun zo. Guri ne mai wadatar shuke-shuke, ita kuwa ma abociyar son tsirai ce. Gun na burge ta saboda son tsiran da take yi da shi, tamkar a cikin iska take jiyo ƙanshinsa. Gabanta ya tsananta faɗuwa. Ta gefenta ya wuce, sai dai bayansa kawai take iya gani. A shigar suit ne a jikinsa masu ɗan karen kyau da sheƙi. Kayan da ke jikinsa baƙaƙe ne, sai tsintsiyar hannunsa da ta gani wanda yake ɗaure da agogon fata baƙi. Gefensa wani ke biye da shi riƙe da takardu da briefcase. Sam sai ta kasa ɗauke idanunta daga kanshi. Haka nan gabanta ya ci gaba da faɗuwa, cikin zuciyarta take faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Har ya ɗan yi nesa da ita sai ta ga ya waiwayo cikin wani irin sauri. Ta ɗauke kanta ta yi wani sahen da shi zuciyarta kamar ta tsinke ta faɗo. Ganin ya yi gaba ta yi hamdala da Allah ya sa bai lura da ita ba. Tana tsammanin jikinsa ne ya bashi ana kallonsa. A sace ta ci gaba da kallonsa har ya ɓace ganinta. Ta ja ajiyar zuciya sannan ta ɗauke idonta daga kallon hanyar. Ta jawo jakarta ta zuge ta fiddo da wayarta tana danne-danne. Ta doshi kusan minti 20 da a gurin tana hutawa. Sai sannan ta tuna za ta fa gida, gidan yaya Ahmad. Da sauri ta miƙe tana gyara yafan gyalanta. Atamfa ce a jikinta, ɗinkin riga da siket ne. Atamfar Ingilan ce dark green mai ratsin yellow. Sai mayafinta da takalminta, agogo da jakar hannu duk yellow. Fadila ba ƙarya ta iya ɗaukan wanka, don duk munin da atamfa ta kai aka yi mata ɗinki, ɗinki ya saka komai komai kushe da hasadar ka baka isa ka ce bata yi kyau ba. Haka Allah ba ta wannan baiwar. Tana tattare ko matsanta tana sanyawa a jaka, ta ji ana kwaɗa mata kira. A natse ta ɗago tana neman daga inda wannan kiran mafarautan ke fitowa. Wata classmate ɗinta ce, Binta Awwal Fadila ta ci gaba da binta da kallo har ta ƙaraso. "Fadila Abbas, yau fa kin yi taɓargaza," abin da ta soma cewa kenan. Fadila ta ce, "Kamar ya fa?" Tana dubanta ta ce, "Kin yi wrong parking, kin toshe wa AS Maitama hanya." Ta sake dubanta cikin rayin fashinta ta ce, "Waye haka kika bi kika ruɗe?" Binta ta zaro ido ta ce, "Har dai ki ce min baki san AS Maitama ba, haɗaɗɗen gayan nan da duk Najeriya ba ma Kano ba an san da zamansa." Fadila ta dakatar da ita ta hanyar cewa, "Na gode." Ta ci gaba da mayar da kayanta jaka. Iya duba dubanta ba wanda ta gani sai mutum ɗaya. A tsammaninta idanunta ke mata gizo, sai dai har ta ƙaraso gun shi ɗin dai ta gani yana tsaye hannayensa harɗe a ƙirjinsa, fuskar na a murtuƙe. Ta ƙaraso ne da niyyar bashi haƙuri, sai dai lura da irin kallon da ƙasƙancin da yake mata ya sa ta yi banza da shi. Kai tsaye ta nufi motarta, ta buɗe ta zauna a sit ɗin tana ƙoƙarin jan murfin ta rufe, ta ji an dafe murfin motar.
Ta ɗago ta dube shi yana tsaye yana mata irin kallon ɗazun. Cikin ƙasaita ta ji ya ce, "Baki da ladabi, ladabin ba da haƙuri ga wanda kika aikatawa laifi." Duk da yadda zuciyarta ke sake ninƙaya a zuciyarta, sake-sake ke ninƙaya a zuciyarta, amma ta dake gami da cewa cikin zuciyarta, "Duk da ɗumbin ƙaunar da nake ji taka a zuciyata, hakan ba zai sa na ba da girma da jan aji irin na 'ya'ya mata ba." Ta ɗauke kanta sannan ta ce, "Ai shi wanda aka wa laifin bai san darajar bil'adama ba." Ya saki murfin motar haɗi da watsa hannayensa ya ce, "Okay, ba laifi." Ya saki murfin motar cikin wata iriyar gaggawa. Ta ga ya amshe kiɗin tasa motar, ta amshe kiɗin tasa motar daga hannun wanda suke tare. Ya buɗe motarsa ya ga ciki gwaninta, cikin gwaninta ya take motar, ya kurɗa ya matse ƙofar Fadilan ta yadda ita ma bata isa ta fita ba har sai da ya goge ta. Ya kashe motar, ya zare makullin, ya rufe motar, ya fito yana cilla makullan yana safewa. Ya ɗan yi tsalle ya haye bayan motar, ya zauna da hannu ya kira shi, ya ɗan yi masa raɗa, ya amshi takardun hannayensa, shi kuma ya juya da sauri ya bar gun. Sarai Fadila ta fahimci abin da yake nufi, saboda haka ta zaro wayarta ta nemi lambar Farida ta kira ta. "Hello Farida, kin shigo school?" Ta ce, "Eh." "Ya aka yi? Ki zo, ina parking space, ki ɗauke ni mu wuce." Farida ta ce, "Me ya samu motar ki? Kin ga idan za ki zo kawai ki zo malama." "Okay sister, ga nan." Cikin 'yan mintuna sai ga Farida. Hon ta yi mata, ta miƙe ta fito. Ta kulle motar ta gabansa, ta shige ta nufi Farida. Daidai lokacin da ta juyo saukowarsa daga bayan motarsa, ta yi fakin a gabansa. Kusan tare suka yige motocin. Ta madubin motar Farida suka haɗa ido, ta sakar masa tsaki haɗi da murguɗa baki. Cikin zafin nama ya ɓalle murfin motar ya fito da sauri. Ta ce, "Farida, yi sauri ki bar gurin nan." Tamkar kuwa ta san me ke faruwa, ta figi motar ta bar wurin. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ci gaba wannan labari. Mu haɗu a littafin Wa Ya San Gobe kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum, na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.